محمد مولانا. إنني مغلوب مولانا، إنني مغلوب.
وللكبير في مظلوم مولانا. لا إله إلا الله محمد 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 مولانا. أريانا إنك المريد أريانا إنك المريد أريانا إنك المريد ولا يكون غير ما تريد مولانا.
مولانا. مولانا. مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله محمد مولانا. سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum. Kamar yadda aka ji labarin babban shehinmu zai zo, to Allah ya kawo shi. Wannan shine zuwan shi wannan wuri na biyu da a zo a gaisa da 'yan uwa. Kuma zai ɗan faɗa mana kalma ɗaya tunda yana kan hanya ne, insha Allah.
Assalamu alaikum. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Muna ƙara godiya ga Allah. Kamar yadda kuka sani, bara ma cikin ikon Allah mun zo wannan guri domin yi muku ziyara da kuma ƙara jaddada zumuncinmu da kuma soyayya da take tsakaninmu a cikin Allah da manzon Allah. Kuma alhamdulillahi an samar da makaranta wadda ake gudanar da karatu a wannan guri. Mu zo mu ga yaya karatun yake gudana da sauran abubuwa da ya kamata. Alhamdulillah mun same ku lafiya, kuma mun same ku cikin farin ciki, kuma mun ji daɗi matuƙa da muka same ku a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Abin da nake jan hankali ma a kai shine wannan makaranta da aka buɗe, a yi ƙoƙari a mai da hankali a kanta, a ci gaba da karatu. Sannan ba yara kaɗai ba, har manya su ma duk su koma makaranta. Dan shi ilimi ba a tsufa da shi. Dukkanin mu ɗalibai ne, kuma muna zuwa muna ɗauka. Saboda haka to lallai ya kamata da manyan da yaran da mata da maza duka a koma makaranta a ci gaba da karatu. Idan an je kiwo an dawo, kaga akwai aikin da za a yi kenan. Sannan abu na biyu kuma a ci gaba da ƙoƙari wajen wato ƙara dagewa wajen wayar da kai akan abubuwa da suka shafi harkoki na zamani. Idan ka yi a karatu, to kuma ka je ka yi ilimin zamani. In ka yi ilimin zamani, ka dage ka koyi sana'a. Idan ka yi sana'a, ka dage ka yi noma. In ka yi noma, ka dage da kiwo. Dama kiwo aikinmu ne. Wannan zai sa ya zama mun samu ƙarfin arziki. Sannan idan zaɓe ya zo, a yi ƙoƙari a je a yi katin zaɓe, a yi ƙuri'a. Saboda idan zaɓe ya zo, mu zaɓi mutanen da muka yarda da su, mutanen da muka san cewa masoya Allah ne, masoya manzon Allah ne, mutanen da muka san cewa za su taimaki addini, sai mu zaɓe su. Wannan shine amfanin ƙuri'a da ake yi. Yana da kyau a ce a yi ƙoƙari a yi, domin idan ba a yi ba, to baka da 'yancin da zaka zaɓi wanda kake so. Sannan abu na ƙarshe kuma, mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu a matsayinmu na musulmi. Kada kai gaba da ɗan uwanka musulmi, kada ka cuci ɗan uwanka musulmi. Hatta wanda yake ba musulmi ba, ka yi ƙoƙari ka haɗa kai da shi a inda ya dace ka haɗa kai da shi, domin ɗan uwanka ne, abokin zamanka ne. Sannan rarraba da take tsakaninmu da